Amma ana ganin kamar cewa babu, baka da wani shiri ko kuma tsakaninka da ita shugabar ƙaramar hukuma na Douala ta biyu, Denise Fonkou, kamar kuna da wasu matsaloli ne na siyasa.
Ka ba mu da matsaloli saboda uwa ce ai a wajenmu. Ita uwa ce, amma ni matsala na, ina ganin yanayin da take tafiyar da abin bai kamata a yi ba, akwai cin zarafi a ciki. Menene misali?
A matsayinka na Na ƙwato haƙƙin
A matsayina na farar hula. Haƙƙin burka, ina gani yanzu don Allah, Malam Ismaila Bako an fasa masa fatiri a cikin kasuwa. Ba a duba menene ba, suna da fatiri, suna da yawa, Hausawa suna da shi. Ina da ma'aikaciya na nan, ba wanda ba Hausawan ba ma. Ina da ma'aikata na ba Hausawa ba ne, su a nan suna aiki a gari, suna da fatirai 15 a ciki da gidajen iyayensu. Ba a ba su dama ba, suna da takardun da gwamnati ne ta ba su. Kana da takarda, gwamnati ta baka takarda, da gwamnati ba ta san filin ba naku ba ne ta baku takarda? Domin ka fasa fili, ina so mutane su gane, ba maganar jahilci muke ba, mu ba jahilai ba ne. A daina rena ma Hausa Fulani. Idan mutum ya zo akan maganar bigire ko fili ya ce ina da takarda, kafin ka fasa masa wannan filin sai kotu ta baka izini ka yi. Matan nan tun shekara 2007 take kan karagar mulki. Daga wannan lokacin mutane na zaune lafiya. Me yasa a yanzu ne wannan abin za a tayar da shi? Kaga akwai matsala.
Kamar gyaran gari take ba?
Babu maganar gyaran gari a ciki. Gyaran gari akwai Kasuwanni suna da ƙa'idoji da ake bi.
kasuwanni da sauransu.
Idan za ka zo gina kasuwa, kana shugaban ƙaramar hukuma, kana da kansiloli da yawa da kake aiki da su. Kuma idan za a yi maganar gida, mashawarta, wani za a yi gini kuma akwai abin da ake kira maganar ba da kasuwanni appel d'offre. Ba abu ba ne na kabila ko kuma dangi da dangi ko don kai abokina ne in baka, bai da alaƙa da wannan.
To amma Alhaji, baka ga cewar wannan ɓangare na wannan kasuwar kamar mallaka ne na gwamnatin
A'a, mallaka ne na gwamnatin ƙasar Kamaru wanda bata mallaka ma ƙaramar hukuma officially ba. A nuna mana takardar da ta ba ma ƙaramar hukuma cewa mun ba ku izini ku zo ku yi wani abu da shi. Ai babu. Saboda shugaban prefen gari, in ka duba takardar da ya bayyana wayannan abubuwa ai. Ai ba magana muke yi kamar na banza ba ai. Akwai inda aka fasa a gama da shi. Kuma ko da ma mutane suna a cikin wani yanayi akan abin da ba nasu ba, gwamnati Ba ta da hurumin fasa wannan.
ba ta da hurumin fasa wannan.
Kuma akwai wani abin da nake so ka gane, Malam Lawal Garba, a zamanance akwai abin da ake kira priority, abin da ya kamata a yi kafin. Mutane na cikin baƙin wahala. Ga lokacin yara za su koma makaranta. Ga shi kuma muna lokaci na ruwan sama mai tsanani a birnin Douala. Ga kuma lokacin siyasa. Mutum sama da 1000 suna nan suna da kasuwanci, suna kasuwanci a fili, wanda yawancinsu masu rauni ne a wajen maganar tattalin arziki. Ka zo ka fasa su, ka sa su a cikin ƙalubale. Saboda wannan abin ba priority ba ne. Wannan abin da kake ba wai wajibi ba ne, in ba a yi ba za a shiga cikin wani matsala, ba wajibi ba ne. Sai ka yi magana da su. Yanzu nan ƙofan ofishinmu nan gaba ɗaya kaga an yi fashe-fashe, an yi hanya ko? Dukkaninmu kafin a yi, sai da aka yi mana takardu. Wa'inda za a biya su hakkinsu, aka biya su hakkinsu. Aka tallafa ma wa'insu tukunna aka yi wannan. Abin da ƙasashe suke nema kenan. Ka je ka duba abin da aka yi a Kano wani kwanakin baya da ake ta fashe-fashe.
Rusau a Kano.
Rusau a Kano. Mutane an tallafa musu. An tausaya ma yanayin rayuwarsu. To irin wannan ne muke kira a yi. Ba mu da matsala da matar, amma abin da muke so mu gane, mu ba mu zo rakiyar mutane anguwanmu